Yi wa Y America nasiha ya ji tsoron Allah. Rikicin Alfates Borno da Sayyada Sadiya Haruna bai ƙare ba. An samu wata haziƙar mata, baiwar Allah, inda ta zage dantse ta dage take ta yi wa Y America nasiha ya ji tsoron Allah, kada duniya ta ruɗe shi yanzu ganin cewa yana da lafiya ya yi ta yin abin da ya ga dama yana izgilanci wa mutane. Ya sani cewa kowane lokaci rai kan iya yin halin shi, sannan kuma 'yan uwansa da yake cin mutunci kan sun doke sa, ya ji tsoron Allah, ba wai ba su son shi ba ne, gaskiya suke gaya masa. Ya nutsu, ya ji tsoron Allah, ya tuba wa abin da yake, in ba haka ba kuma duniya da ta sa shi ya tuba don dole.
Duk wanda duniya zai ga kana kuskure, kar ka manta aka ce ɗan kuka mai jawo babarsa jifa. Duk wannan abin da kake yi, kaga za a zagi yan uwanka, a zagi mahaifiyarka ta ɗauki cikinka wata 9, kafar ta ɗaya duniya ɗaya lahira, ta kawo ka duniya, ta shayar da kai, takan manta da kanta wurin addu'a kai taimaka, takan shagala gaya ma Ubangiji da Allah ya shirya mata kai. Ba kai mata abin da za a riƙa cewa Allah ya saka mata da alkhairi ba. Las las sai ka zo ka riƙa yin abin da za a riƙa tsine mata. Shin kai mata adalci kenan? Mu gaya ma kanmu gaskiya, wallahi ba kai mata adalci ba. Uwa uwa ce. Duk duniya, duk duniya, wallahi azim uwa bata ki a ce ɗanta ya fi na kowa a cikin duniya ba. Wallahi bata ki ba. Amma sai a ce ta ɗauki cikin ka wata 9, baka tausaya mata ba, baka dubi wahal da ta sha na rainanka ba wurin yi maka addu'a, kuma tana kan yi maka. Sai ka in baka ɗauko mata abin da za a ce Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi ba, to kar ka ɗauko abin da za a zage ta. Duk wanda ya ga abin da kake yi, kafin ya zage ka ko ya zagi wani naka, wannan mahaifiyar ita ake fara tsine mawa.
To shi zagin daidai ne a musulunci?
Ita ake fara tozarta mawa. Ka fahimce ni, Mr. Kasha, ina zuwa da Allah.
Shi zagin a musulunci daidai ne?
Ba daidai ba ne, amma kai ka ja mata ai. Kafin ka fara wannan abu, mu gaya maka mu gaskiya, kafin ka fara wannan abu.
Ki bani ansa ne ko ya ka ta problem ɗinki ai.
Ka ji ni, zagin da suke mata kai kwance nake ka
Zagi ba daidai ba.
A wani page Qur'ani aka ce ka zagi
Zagi ba daidai ba ne ba. Ka gane?
Amma ka gane abin da Shalele take gaya maka.
Ba daidai ba ne.
To idan idan dai abu sai ka zage ni, ka zama daidai kenan, daidai ne.
Amma ka fahimce ni.
Shalele, ki haƙuri minti 1.
Zagi dai ba daidai ba ne.
Kuna haƙuri ku da saurare minti 1.
Sai na zagi. Ki musu wazi. Ga wani Ahmed Jalo ya ce ba zan gane ba, to na ji ba zan gane ba.
Ku jama'a ku yi haƙuri ku daina zagi.
Kamar na abu zan gane din ba Ahmed Jalo.
Eh, jama'a ku yi haƙuri ku daina zagin sa.
Masu zagi ba duk wanda ya zage shi ba
Ba kyau.
Da Allah ka bani minti.
Sai da ce ba kyau, ai magana ta kare ai.
Yawa, dan Allah a yi haƙuri ku daina zagin sa.
Amma tana tana kula da mutanen kuma Allah.
To shikenan, eh, ya ba su
Za su bata.
Da Allah ku bani minti, da Allah ku bani minti.
Allah ki ci gaba da zagi tunda kuna azumi kuna zagi, ni zagi nake ji.
Yahaya, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yawwa.
Alaikum salam.
Ya Malam Yahaya, da Allah ka yi haƙuri, ina son zan ɗan yi wani magana da kai ne wanda ba zai shige minti 2 ba, don Allah.
Kai magana ka mana. Ni zan yi mitin ne ma.
Ok, to alhamdulillah. Wato a rayuwar nan, kamar dai yadda kaga ya bayyana, soja ne ni, bayan soja ne ni kuma a taƙaice dai ina da matsayin da har na kai matsayin captain. Ba wai kuma personality na ba ne yasa nake bayyana maka ko ni wane ne, a'a. Maganan da ake yi ne dangane da kai shi yasa na ga ya kamata in tofa wani albarkacin baki na akai, maybe kila Ubangiji yana iya baka ikon fahimta ta. Wato a har kullum duk mutumin da kaga mutane ɗaya, biyu, uku, sama da mutum 1000 sun taru akan wani jarabta da Ubangiji ya yi mishi, ana ƙoƙarin a dawo da shi kan hanyar da ake ɗauka ita ce turba ta daidai. Wallahi mutumin nan ana san shi ne. Azumi ne duka a bakunan mu. Musamman akwai mutanen da baka san su ba, wallahi suna maka addu'a, suna maka fatan shiriya. Saboda menene? Ai a rayuwa akwai mutumin da Ubangiji yana iya jarabtan shi akan wani laifi da yake yi, shi kuma wannan mutumin yana ganin cewa a'a, ai saboda wane yana yi, ko ni ma ina yi, babu komai. So don Allah ka ji tsoron Allah kuma ka duba girman Allah. Wallahi mu masoyanka ne. Babban burinmu shine a ce yau mu mutu mu je lahira gaba ga Ubangiji mu ga yau ga Yahaya yana ɗaya daga ba wai muna ƙi maka kyautata maka zato ba ne akan abin da kake yi zai iya zamto cewa ita ne sanadiyyanka na shiga wuta. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa akwai waɗansu mutane da za su yi ta yin aikin alkhairi tun daga farkon rayuwarsu.
Bai wuce saura wani daƙiƙa kaɗan su koma zuwa ga Allah ba sai hannun.
Barkanmu da dawowa. Rikicin Alfa Charles Borno da Sayyada Sadiya Haruna bai ƙare ba. To ita dai Alfa Charles Borno da Sayyada an san su a da a matsayin aminai, inda wata hatsaniya ta zo ta gifta a tsakaninsu, kowa ya kama gabansa, inda dukkansu ya zamana sun zama kamar maƙiyan juna. Har ta kai ga ita Sadiya ta sa hukuma sun je sun kama Alfa, har an kai ta gidan gyaran hali ta kwan 2 a can. To baya da nan kuma ita Alfa Charles ta ce wannan rikici bai ƙare ba, yanzu ma aka soma shi. To dama duk wata tafiya in dai ba Allah a ciki, ƙarshen abun da zai faru kenan. Da an san su a matsayin aminai, yanzu sun zama maƙiya. To gashi nan dai ku gane wa kawunanku.
Idan ina da kai, bari in gaya miki, bari ni fa ina da wani abu a rayuwa na ko duk rashin gaskiya na, idan na san ba na yi ba daidai ba, zan yi miki magana, zan miki magana. Na rantse miki da Allah, na yi mama ranar da nace zan yi magana ma Mama Aisha Big Boss, har na riga na tura mata "Hello ma, good evening." Da zo ta ce min kar in yi, na rasa ya zan yi. Na zo na find out suna magana da ita din. Na ce ban san me yarinya na ta je ta gaya mata ba, ba zan yi magana ba. Ranar da na je na yi ma Mama Aisha Big Boss magana, you need to see the way matan nan ta ansa min, kaman ba ni ne na fito na mata zagi uwa uba ba. Ni na sa Sadiya ta shiga mun faɗa, na saka ta. Lokacin da ta yi bidiyo ma ban sani ba. Ni karo na ci da bidiyo a TikTok, na ce yaushe kika yi wannan bidiyon? Ban san ta yi ba. Kuma duk wani abu da ta faɗa akan ta, ƙarya ta yi, sharri ta yi a cikin wannan bidiyon.
Ta Gaison ya ce anya mu shiga uku ba kuwa, ai mun shiga tara ma ba uku kaɗai ba.
A to Ki gaya mun, real good girl, ina ni ina zuwa in yi ma mace katsafi, matan da na san ta haife ni? Me yasa zan yi? Ba karan fito in faɗi gaskiya na ba, in zagi zagi zan yi zagi na, amma ka fito har ka yi ma mutum sharri a hakan. Kowa take yi wa sharri ta zauna lafiya? Kowa take wa sharri ta zauna lafiya? Idan kuna da yawa, ku da Sadiya Haruna ta saba ta ajiye ku, eh, ta dinga muku sharri, daga baya ta zo ta ce muku sharrin shaidan ne, ku yafe mata, da kuma ku yan bala ja'un da kuka saba yi. Ta taba inda ba lalle a bar maganan ba. Ta taba. Na rantse da zatin Allah, idan ban fayyace muku wace ce baiwar Allah nan ba, Allah ya tsine min ta wata taba ta gani.
A yi haƙuri, Alfa.
A'a.
Calm down, calm down, calm down, calm down.
A'a, Alfa, a'a.
Gwada.
In kika ce za ki biye wa 'yan TikTok ɗin nan, su dama abin da suke so kenan.
Yawwa.
Ta yi ki yi, ta yi ki yi, ta yi ki yi. Da kun yi abun ku gwanin ban sha'awa.
Ta yi mana. Ta yi mana.
Kun zo ta yi ki yi,
Ai ni na daɗe da fita sabganta, na daɗe da sauke duk bidiyoyinta a page ɗina.
Ta san ƙaryanta ya kare.
Na daɗe da yi.
To yanzu su waye to suka taɓo ki kika zo kike ta wannan?
Amma yanzu tunda ta yi aure, ta respecting the fact that she's now married. Kin gane? Ta respecting the fact that yanzu ta yi aure, ta zauna a gidan mijinta, kowa ya zauna lafiya. Shiri ne da ita ba zan yi ba. Wayanda suka fita kuɗi, suka fita komai, suka fita suna mai kyau da mutunci da sanin addini ma sun kira ni, na ce mata ba fa zan ƙara shiryawa da ita ba. Kin fuskanta? Saboda ni na san illan da ta mun.
Haka ne.
Ni na san illan da ta mun. So idan ta respecting the fact that she's now married, ni na san fa I go one day, one day drag this girl. I go drag her because abin da ta mun ba abu ne da zan yafe mata ba. Kin fuskanta? I go one day drag her saboda ba Sadiya Haruna ba, kowace ce ke.
Na gane.
Ai ni a rayuwata ta duniya ina da wani abu guda ɗaya da yake tarihi ne wannan tsakanina da mace, da idan kika tsallake wannan sai na ci durin uwarki, ko wace ce ke. To ta taka wannan. So ba lalle ba ne a bar magana a wannan lokacin. Na yi shiru ne saboda Sadiya is married. Sadiya yau za ta yi ta ce, eh, saboda baki taɓa aure ba shi yasa kike mun bakin ciki, shi yasa kike so ki bata min aure na in fito, ko kuma a zo a sake ta ta ce mun ai ni ne na suna na sa ta fito.
Aure, aure, Wai aure take yi? Mutum mai aure takwas kina wani magana aure? Yana yawon fuskanci ne. Wai aure.
Ba gara zauna ina barikin dinga bin buran mazan nan ina ci ba.
Wai aure takwas, ke magana aure kike? Ita ma bariki take ai da style.
Ko kuke ganin bariki?
Yi mana saboda
Ku za ku yi wannan magana.